Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labaran duniya.
To Mahmud, sojojin Rasha na ta faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa a Ukraine. Amurka ta kammala gina wani dandalin jigilar gabar teku don kai kayan agaji Gaza. Sannan ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce ta yiwu ƙarin sojojin Isra'ila su shiga birnin Rafa na zirin Gaza.
Kanin labaran duniyar kenan. Dakarun haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa da ke yankin tafkin Chadi sun ce wasu mutane da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne haɗe da iyalansu su sama da 40 sun miƙa wuya.
Wannan miƙa wuya da mutanen nan suka yi ba ƙaramin haifar da ɓaraka zai ba tsakankanin su waɗannan 'yan ta'adda, kuma zai kawo koma bayan matuƙa ga ayyukan ta'addanci a wannan yanki.
A ƙasar Kamaru kuwa, mazauna wasu yankunan 'yan aware na kokawa kan yadda rikici yake shafar harkokin kasuwancinsu a yankin.
Za ka gamu da wa'annan mutanen wani lokacin, wani lokacin ba za ka gamu da su ba, ba ka san da za ka gamu da su. Ma'aikaci ma ina iya harbin tun da an ba su yi.
Sannan kamar kowace ranar Juma'a, muna tafa da shirinmu na Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar, inda za ku ji yadda aka fara ɗora mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan ma'auni yayin da yake shirin cika shekara ɗaya cif a kan karagar mulki. Muna tafa da nasihar Juma'a, to amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sojojin Rasha na ta faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa kan al'ummomin da ke wajejen iyakar Ukraine daura da birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Ukraine, wanda hakan ke buɗe wani sabon fagen daga a wannan yaƙin, yayin da Ukraine ke ƙoƙarin ganin ta jure wani sabon farmaki da Rasha ta ƙaddamar. Da yake magana jiya Alhamis yayin wata ziyara a Kharkiv inda ya yi wata ganawa da manyan jami'an soji, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce har yanzu al'amarin na da matuƙar wahala, amma ana kan ƙara yawan sojojin ƙasar a yankin. Ganin makaman da Amurka da Turai suka tura ma Ukraine za su isa fagen daga cikin 'yan makonni masu zuwa. Abin tambaya a nan shine, shin wannan zai sa Ukraine ta iya taka burki ma sojojin mamaya na Rashar? Amurka ta kammala gina wani dandalin jigilar gabar teku wanda za a yi amfani da shi wajen kai kayan agaji zuwa Gaza daga teku. To amma babu wanda ke da tabbacin ko amfani da wannan hanyar zai yiwu ko a'a, sai lokacin da aka fara kai kayakin agaji akai-akai a wurin don amfanin Falasɗinawa masu fama da tsananin yunwa. Motocin dakon kayan da za su yi amfani da wannan dandali da aka girke jiya Alhamis za su fuskanci matsanancin yaƙi yayin da Hamas ke barazanar auna duk wani kayan soji daga waje, kuma babu tabbas kan ko shin sojojin Isra'ila za su tabbatar cewa tawagogin agaji na iya isa wurin kuma cikin kariya daga har-haren sojin Isra'ilar. Ko da ma wannan hanya ta kan teku ta yi aiki kamar yadda aka sa rai, jami'an hukumomin agajin Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ai abin da za a iya kawowa ta wannan hanyar wani ɗan ƙanƙanin kaso ne kawai na adadin kayan agajin da ake buƙatar kaiwa wannan yanki mai fama. Michael Cohen, tsohon lauya mai gyaro ta ga Donald Trump, jiya Alhamis ya ansa cewa shekarun da suka gabata ya yi ta share ƙarya yana mai gaya ma masu taya alkali yanke hukunci a shari'ar tsohon shugaban ƙasa ɗin wadda ake yi a New York cewa wai wato wani sa'in yakan yi ƙarya don kawai ya taimaki Trump, sannan a wasu lokutan kuma saboda ya kare iyalan Trump. A jerin tambayoyin fallasa da ya yi, babban lauya mai kare Trump Todd Blanche ya nemi ya nuna cewa Cohen, wanda shine babban mai ba da shaida ga tawagar masu gabatar da ƙara ɗin, ba amintacce ba ne, a taƙaice shi mayaudari ne, mazambaci kuma ɗan walawala. Akwai lokutan da Cohen ya ansa cewa ya tuna ƙarerayin da ya yi ta yi ma wani kwamitin majalisar dokokin tarayya kan yadda wai ya yi ta magana da Trump kan wani shiri na gina wani babban bene shigen Trump Tower a birnin Moscow na Rasha, abin da bai faru ba sam.
To nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan Bar mu duba wani rahoto daga Najeriya. Rundunar kawancen dakarun ƙasashen yankin tafkin Chadi ta tabbatar da miƙa wuya da wani gungun wasu mutane da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi tare da iyalansu, ciki har da wani babban kwamandan mayaƙan. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Ko a jiya ma sai da ƙarin gomman 'yan Boko Haram sama da guda 40 da iyalansu suka miƙa wuya, kamar yadda kakakin rundunar ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadin, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ke min ƙarin bayani.
A ci gaba da aikin da wannan runduna ta haɗin kan ƙasashen da ke da makwabtaka da tafkin Chadi da aka sani da Multinational Joint Task Force ke yi, wanda ake kira da Operation Lake Sanity na biyu. Jiya ne 15 ga watan Mayu muka samu rahoton miƙa wuyan mutanen da suke da alaƙa da Boko Haram guda 47. Su dai waɗannan mutane sun miƙa wuya ne ga dakarunmu da suke rukuni na uku da ke Najeriya. Sannan kuma su yi waɗannan mutane sun a cikinsu akwai maza guda bakwai, akwai mata guda tara, sannan akwai 'ya'yansu guda 31. Sun kuma miƙa wuya ne a wani wuri da ake kira Kwatan Turare da ke Doron Baga, ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar.
Kanar Abdullahi ya ce cikin waɗanda suka yi sarandar har da babban kwamandan 'yan Boko Haram ɗin nan na ɓangaren Jama'atu Ahlus Sunnati Lid-Da'awati wal Jihad, wato JAS.
Borno. A yayin gudanar da bincike da aka yi akan waɗannan mutane, an gano cewa a cikinsu akwai wani mutum da ake kira Malam Ma'azu Adamu, wanda sanannen da kwamanda ne na ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad, wanda yake aiki a ƙarƙashin wani da ake kira Alai Gana. Shi wannan kwamanda da ake kira da Malam Ma'azu ya fito da shi da matashi kuma sun miƙa wuya. A sauran mutanen da suka miƙa wuya kuma mutane ne waɗanda suke aiki a ƙarƙashin su waɗannan 'yan ta'adda, wanda suke noma da su da dai sauran abubuwa da suke yi don taimakawa 'yan ta'adda. So a halin yanzu dai su waɗannan mutane suna nan a ƙarƙashin dakarunmu kuma ana gudanar da bincike a kansu.
To ko toce fuska sojojin ke kallon wannan miƙa wuya da mayaƙan ke yi?
Wannan miƙa wuya da mutanen nan suka yi ba ƙaramin haifar da ɓaraka zai ba tsakankanin su waɗannan 'yan ta'adda, kuma zai kawo koma bayan matuƙa ga ayyukan ta'addanci a wannan yanki. Don haka ne muke kira ga sauran 'yan ta'adda waɗanda suke ɓoye a tumbun-tumbun na tafkin Chadi da su yi koyi da waɗannan wanda suka yi miƙa wuya, su ma su fito su miƙa wuya.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar kawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi. A gefe ɗaya na tambayi wani masanin tsaro, Wing Commander Musa Isa Salman, ko ta wace fuska yake kallon irin wannan miƙa wuya da ake samu ga mayaƙan akai-akai a 'yan kwanakin nan?
To, abin da muke gani a nan shine ɗayan biyun wa'annan, shine wato alamun cewa hare-hare ko kuma murƙushe manyan wa'annan 'yan ta'addan da ake da kuma gajiyan da wasu suke yi, wanda ake nuna masu cewa su zo su miƙa wuya, akwai rayuwa wadda ke da amfani, wanda ke da daɗi, wanda za a iya ba za a tsangwama masu ba da sauransu. To ni ina jin wa'annan abubuwan guda biyu su ne yasa ya zama cewa ake ganin yawan wa'annan wa'anda ke miƙa wuya. Kuma kamar yadda muka ji a wurare da dama, wasu su sun yadda cewa gwamnati ta ba su alwashin kuma ta ba su alkawarin cewa idan suka zo suka miƙa wuya, ba za a kashe su ba ko kuma ba za a ɗaure su ba.
Wing Commander Musa Isa Salman, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Ta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da ƙarashin labaran duniyar.
To Mahmud, rahoton ƙungiyar yaƙi da almundahana ta Transparency International na shekara ta 2023 ya ce an gano cewa akasarin ƙasashen Afirka ba su yi wani abun a zo a gani ba a yaƙi da cin hanci da rashawa a harkokin gwamnati. To sai dai ƙungiyoyin jama'a a Ghana sun tashi haikan wajen fallasa harkokin almundahana da kuma dagewa wajen ganin an ɗau mataki.
Wasu 'yan jarida a Ghana na aiki da The Fourth Estate, wadda wata kafa ce ta 'yan jarida masu binciken kwakwaf wadda ba ta kasuwanci ba ce, ta kare muradun jama'a ce, wadda ke da headquarter a birnin Accra, wadda ƙungiyar Media Foundation for West Africa ke tafi da ita. Editan kafar ta The Fourth Estate, Kofi Achel, ya ce.
We work with Ghanaians, we work with whistleblowers who give us information.
Ya ce muna aiki da 'yan Ghana, muna aiki da masu kwarmato waɗanda kan ba mu bayanai.
And so we look at.
Saboda haka mukan dubi al'amura sannan mu zurfafa bincike a kansu. Mukan bayyana su ta wajen wallafawa da rubuce-rubuce a kafar intanet da saka bidiyoyi a YouTube da dai sauransu. A ƙarshe, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce ta yiwu ƙarin sojojin Isra'ila su shiga Rafa yayin da matakan soji da ake ɗaukawa ke daɗa tsanani a kudancin Gaza. A wani bayani da ofishinsa ya fitar jiya Alhamis. Za a ci gaba da wannan aikin tunda ƙarin sojoji za su shiga Rafa, a cewar Gallant. Ya ƙara da cewa sojojinmu sun ruguza hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da dama a wurin. Ya ce wannan al'amari zai fa zafafa. Hamas fa ba ƙungiyar da za ta iya sake ginuwa ba ce, ba ta da dakaru a ajiye, ba ta da tarin ajiyayyun makamai, kuma ba ta da sukunin tallafa ma 'yan ta'addan da muka auna, a cewar Gallant. Ya ƙara da cewa sakamakon hakan muna ta gurgunta Hamas.
A gaida Ibrahim Ka-Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To mazauna 'yan aware a yankin 'yan aware a ƙasar Kamaru na yin kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara hoɓɓasawa wajen samar da cikakken tsaro a kan hanyoyin birnin Bamenda Mamfe da birnin Kumba, kasancewar tsagerin da ke ɗauke da makamai suna hana walwalar harkokin kasuwanci a yankunan. Kamar da za ku ja wani rahoto da Muhammad Awal Garba ya aiko mana.
A ɓangaren 'yan awaren ƙasar Jamhuriyar Kamaru, sha'anin harkokin kasuwanci sun taɓarɓare, wanda har ya jefa al'umman cikin halin kakanikan yi. Wani ne sa na hira da Alhaji Mustapha PRP, ɗaya ne daga cikin manyan 'yan kasuwan wannan ɓangaren, kan yadda harkokin kasuwanci ke gudana.
Wannan hanyar nan abin da za mu gaya musu da addu'a na farko kenan. Domin duk yayin da ke tafiya dukkan kafin ke za ka gamu da wa'annan mutanen wani lokacin, wani lokacin ba za ka gamu da su ba, ba ka san da za ka gamu da su. Ma'aikaci ma ina iya harbin ka tunda an ba su izini. Ya tsaye da kai ina iya harbin ka, in bai tsaye da kai in ka ki tsayawa zai iya harbin ka. Amma shi ga shi wannan hanyar kamun ka tafi sai kai tambaya kwana da kwanaki me yake faruwa, menene zai faruwa. Yau hanyar nan na daga Beyashin Tiko har Tiko mota ɗaya ban samu. Idan kana tafiya wannan hanyar za ka ga shaguna a rurrufe. Matsalar da yake akwai kuma wanda ya buɗe shago a wannan hanya ba za ce masa komai ba, sai dai a zo gida a zo a ɗauke shi, ke kuma abin da Allah ya tsakanin su da shi. Yana da kuɗi wani lokacin ya sai kai shi, bai da kuɗi kuma sai wanda suka yi da shi.
To me gwamnati take yi a wurin sashin? Tana tallafa muku da sojoji ne na tsaro ko kuma a'a?
Sai an tallafa sojoji kam na tsaro akwai sojoji na tsaro sosai wannan hanya, amma matsalar ko ne zai iya faruwa sai kai samun sojojin tsaro kilomita 5, kamun kilomita 5 sun rufe wannan hanya. Kuma idan sun rufe wannan hanyar, ka ki tsayawa wanda ya sayar da kai da farko kamar kilomita 2 za su je gaba, wa'yan suna cikin daji, wa'yan suna nan, za ka wuce harbin ka za a yi. Don in ka tsaya abin da suka yi da kai shi kenan. Kuma kana da sa'a ku shirya ka ba su abin da za ka ba su. Da ba sa damun mutane, amma yanzu ya zama sata ake
To yanzu a matsayin ku na 'yan kasuwa, a harkokin kasuwanci ya durƙushe kenan.
Ya fi 75 a kashi 100 gurgujewan kasuwa wannan hanya. Muna ciki akwai matsala sosai wannan hanyar kam, gurgujewan kasuwa cikin kashi 100 75 ya ba.
Me fatan ku ga gwamnatin ƙasar Kamaru?
Tallafa mana saboda wahalar da muke ina da yawa. Rayuwa ba wani abu a wannan hanya, amma an tallafa mana kaga kasuwar mu zai ci gaba. Yau matsalar da muke fuskanta ina da yawa, dole ka saka kuɗi a cikin kan zaka je wannan sha sai dai Allah ya dawo da. In ka yi sa'a ka gamu da su, baka gamu da su ba to falillahi alhamdu. Amma in baka yi sa'a ba matsalolin na da yawa, wallahi matsalolin hanyar ba daɗi.
A Halin yanzu dai yau kimanin shekaru 3 kenan da masu ɗauke da bindiga a wannan ɓangaren da kuma jami'an tsaron ƙasar suke ɗauki baɗaɗi a tsakanin su. Na nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin jami'an tsaron, amma al'amarin ya faskara. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, da ƙasar Kamaru.
To madalla, yanzu kuma ga shirin Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wani lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan bayyana gaskiya babu wani raɓe-raɓe. Shiri na 170 dindin cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da kan fayyace abubuwan da wasu ke so su ga an lulluɓe. Lullubin kuma shine kotu ta yaye wa shugaban majalisar dokokin jihar Bauchi lokacin da ta yanke hukuncin cewa dole sai an sake sabon zaɓe. Sai dai kuma da yake ungulu ta koma gidanta na tsamiya, Manuniya ta nemi jin ta yadda Honorable Abubakar Suleiman ɗin ya sake komawa kan kujerar shugabancin majalisar dokokin jihar Bauchin da a farko kotu ta karɓe.
To gaskiyar magana, wannan abu na farko dai Allah haka ya ga dama. A lokacin da abin ya faru muna Abuja, muna wani workshop, abin ya faru a lokacin har ya kasance abin ya shafi ma a taron da muke a lokacin, kusan ma ba a ci gaba da shi ba saboda alhini da kuma tausayawa da su yan uwana yan majalisa suka musamman suka taho gaba da suka same ni har gida, kuma suka tabbatar mun su suna nan tare da ni 100%, kuma in Allah kai mu na ci zaɓe na gama komai, suna nan za su maida ni akan kujerata. To haka Allah ya kuma aka yi zaɓe, kuma ba ma maida ni kan kujera ba, tun banna ƙasa ɗin nan bana da majalisa, bana abin nan, muna tare da su, duk wani taimako da wani abu da ya dace a ringa yi wanda baya majalisa ana yi min shi. Nan daga baya kuma Allah ya yi muka ci zaɓe muka dawo cikin ikon Allah, kuma suka yi ajiye, suka yi amfani da maganar da aka yi a farko, kuma aka yi saukai resigning, aka sake sabon zaɓe inda dukkan 'yan majalisa suka zaɓe ni da sake dawowa.
Shi kuwa Sanata Rufa'i Sani Hangan jihar Kanawan da ya yi rabon likafani da tukwane aka dinga sukuwar suka shi ci gaba da raddin ragargazar waɗanda suka yi wannan suka, yana mai gaya musu cewa yana kallon mutanen da suka dinga yi mai shagube.
Shi budget ba dole gwamnati ke financing kuɗi su fito a abubuwan nan ba, sai wanda aka dace. To amma har yanzu ba ƙwaya ɗaya a cikin aikin constituency project ɗin da aka yi. Sai titina wanda muka je tun daga sun fito mun je an kaddamar da su, kuma sai gininnika da za mu yi wani jan mun je an nuna wa su wanda za su gina. To wannan ya kamata mutane in suna so su soke ni, shi ya kamata su duba su ga bajet gashi an kaza ban yi ba, ko an kaza ne musu kwange. In ba haka ba ai duk wannan jahilci ne ko kiyayya, amma bai damun ba. Dan haka nake kula da kanin shi iya ƙoƙari na. Wallahi Madina, billahi lazi la ilaha Madina, da yawa abubuwan nan bashi na cinai.
Me yasa za ka ci bashi tunda an ce akwai kuɗaɗe da aka ware muku ku sanatocin Najeriya daga kasafin?
To kin tace ne da mutane, kin san mutane su riƙa ambata kuɗi kamar ƙasa. Wayansu mutane da suke ambata kuɗi su ce biliyan kaza, in ka kawo ka zuba musu miliyan ɗin nan sai su musu mutu ma saboda gigicewa su haukace. Ba san su ba sai faɗa a baka. Amma to da ake ware mana biliyan kaza, biliyan ɗin za zuwa danka mana, ai na ayyuka ne ana ware aikin biliyan kaza, eh, amma ga mazaɓun gaba ɗaya Najeriya. To kin san an ce ita karkacin kuka ta fi daɗin hawa. Mu 'yan majalisa abin da sa saboda muna kusa da mutane an fi rena mu, an fi tsanan mu.
A daidai lokacin da ake gab da gangara gangarar garkame ƙofar shanye shekara guda da rantsar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wasu masana sun ce ai abubuwa sun riga sun rincaɓe. Mafashin baki kan al'amuran yau da kullum, Barista Elzubar Abubakar, na cikin masu cewa ai cire tallafi a kusan komai a Najeriya ne yasa abubuwan duk suka bi suka kwakwaɓe.
Kasan lokacin da Ahmad Bola Tinubu zai nemi shugabancin Najeriya, da yawa an yarda cewar yana da ƙwarewa saboda irin mulkin da ya shimfiɗa a Lagos. Ba su san cewar an ƙaƙaba ma mutanen Lagos haraji ne daban-daban ba, ta yadda su ne suka kai ga ginin garin. To su can kuma suna da kuɗi, kuma bashin da gwamnatin Lagos take ciyowa da kuma kasancewar dukkan bankunan Najeriya headquarters su a Lagos suke, da kuma yadda tattalin arzikin Lagos yake, ya ba da damar cewa ko an kakaba irin waɗannan harajin da yawa mutanen Lagos ba su cika ganewa ba. Don haka shi ma sai aka ba shi kyakkyawan tunani akan cewar zai shimfiɗa mulki mai kyau a Najeriya.
To Najeriya kuma ba Lagos ba ce. To da ya zo ya zama shugaban ƙasa, Allah ya bashi. Ran da aka rantsar da shi, tun bai je ofis ya ga me ke cikin ofis ba, sai kawai ya ce ya janye tallafin mai. To wannan janye tallafin mai, tun daga ranar Najeriya ta tsunduma cikin wani irin halin kakanikayi, ga matsi, ga tsanani, ga wahala, ga talauci, ga yunwa, mutane ko'ina suna ihun cewar rayuwa ta yi tsanani. To wannan abun, maimakon ya kalli wannan a ce an gyara, sai kuma aka ƙaƙaba haraji ga fannoni daban-daban, aka janye tallafi a fannoni.